الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan lokaci na Ramadan. Yau Alhamis ita ce rana ta farko na watan Ramadan, shekara ta 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Afrilu, miladiyar Annabi Isa 2023. Wannan lokaci shine lokacin farko da za mu dawo, wato mu ɗauko tafsirin daga asali, tun daga farkonsa, kuma muna fatan Allah ya ara mana rayuwa shekaru har Allah ya sa mu iya sauke Ƙur'anin, kada wani ya ratse ya koma ga Allah da wuri. Allah ya taimaka mana mu daɗe a duniyar, mu iya samu mu yi ibadu da yawa a Ramadanoni masu zuwa insha Allah. A da farko, mafi yawa wasu lokuta akan so a yi bayanin tafsirin Alƙur'ani domin mutane su fahimci wasu abubuwa, yadda idan an zo ana cikin karatu kana iya gane asalin a lokacin da aka yi bayani a muƙaddima, a introduction. Na farko, Alƙur'ani kamar da kowa ya sani littafin Allah ne subhanahu wata'ala wanda ya saukarwa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a wato a lokuta daban-daban a cikin shekaru 23 aka saukar da Ƙur'anin. Wato yana zuwa ne jifa-jifa, yana zuwa jifa-jifa har ya zanta cewa an gama haɗa shi. To amma wannan Ƙur'anin da harafansa da kalmominsa da ma'anoninsa duka na Allah ne. Babu wani abu da yake alaƙa da ɗan adam a cikinsa, babu. Komai na Allah ne subhanahu wata'ala, wahayinsa aka yi. Asalin Ƙur'anin nan Allah ya sauke shi a wani littafi mai suna Lauhil Mahfuz. Lauhul Mahfuz yana can sama, to amma a saman bakwai. To amma an saukar da ƙur'anin shi ma jumlatan wahida, wato ƙur'anin gaba ɗayansa aka caccaro shi gaba ɗaya aka ajiye shi a wannan saman nan ta saman duniya nan. To sai kuma Allah yake sauko da shi kaɗan kaɗan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam gwargwadon buƙata. Ake sauko da shi munajjaman mufarraqan. Ya fara da surar Fatiha kamar da za mu karanta ta insha Allahu, an ƙare da Suratun Nasi. Surorinsa guda 114 ne. Wasu daga cikin surorin an saukar da su a Makka, wasu daga cikin surorin an saukar da su a Madina, wasu daga cikin surorin an saukar da su kafin hijira, wasu daga cikin surorin an saukar da su bayan hijira. Duk surar da aka saukar a Makka mafi yawa sunanta Makkiya. Surar da aka saukar da ita a Madina mafi yawa sunanta Madaniya. Amma akwai surorin da sai bayan hijira, ai kafin hijira aka saukar da su, amma ba a cikin garin Makka ba. Su ɗin ma dai ana kira su Makkiya domin kafin a hijira aka saukar da su. Akwai surorin kuma da aka saukar da su bayan an yi hijira, ta yiwu a Makka ma aka saukar da su, amma kuma an riga an yi hijira a lokacin. To ko da an saukar da su a Makka, amma manzon Allah ya riga ya yi hijira, sunan wannan surorin Madaniya. Akwai alamu da ake gane surorin Makka da kuma surorin Madina. Surorin Makka mafi yawa gajejjerun ayoyi gare su, sa'an nan kuma ba sa tsawaita magana. Mafi yawa direct suke tafiya to the point. Sannan kuma suna wato suka ƙwarai da gaske akan shirka da kuma ɓata al'ada wadda ke marasa kyau. Za a ga cewa a maganganun surutun abin nan surorin Makka babu sauƙi a cikin kalmomin. Allah yana magana da kalmomi masu tsanani, misali irin su Idza sama'un shaqqat wa adhina li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat. Kai daga ji ka san wato akwai kaushi a ciki, babu sauƙi. To haka surorin Makka suke mafi yawan su. Amma surorin Madina suna da tsawo, ana ɗan jan su kuma ana tausasa magana domin ana magana da muminai ne. Waccan ana magana da kafirai saboda Allah ba wato ba son su yake ba saboda kafircin da suke yi. Amma waɗannan saboda muminai ne sai ake magana da su a cikin tausasawa. Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Magana fasil ana yin ta da wato ana rarrabewa, sannan kuma ana magana da kalmomi masu daɗi, sannan ana jan hankali. Wannan surorin Madina. Mafi yawan kai sura ta ce ya ayyuhan nas, alama ce cewa suratul ibn yar Makka ce. Idan aka ce ya ayyuhal ladina amanu, alama ce cewa yar Madina ce. Duk da ga an yi magana akan hukunce hukunce, za ga wannan surar yar Madina ce. Idan ga an yi magana akan shirka da ɓata ce da wato da zargin shirka, wannan alama ce cewa surar nan yar Makka ce. Da dai sauran wasu abubuwa da za mu iya cin karo da su. Kuma in muna cikin karatu, in Allah ya yarda, za mu iya wato za mu zo ana magana cewa wannan sura abin nan an saukar da ita a Makka ko an saukar da ita a Madina. Akwai wasu lokuta wadda sura ɗin gaba ɗayanta 'yar Makka ce, amma kuma akwai wasu ayoyi a cikinsu wanda suke wannan ayoyin na Madina ne. Su ma idan mun zo kansu, in Allah ya yarda, za a yi bayanin su. To tafsirin Alƙur'ani, asali tukuna Ƙur'an nan an haɗa shi a wato lokacin da yake sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da sakatarorinsa masu basar rubutun Qur'ani, wato wanda suke rubutawa. Saboda shi manzon Allah baya rubutu, baya karatu, baya wato baya iya rubutu, baya iya karatu. Allah ya hana shi ya rubutu kuma ya hana shi ya karatu, bai san su ba. Domin da a ce ya iya rubutu ko ya iya karatu a wancan zamanin, da sun karanta wannan Qur'ani, cewa za su zama yayi a gida ya rubuta shi, ko a ce a ya ɗauko ne daga wani guri ya karanta saboda wani labari da ya ji a wani guri ya sai karanta shi. Sa sai Allah ya hana shi wannan rubutun. Allah yake cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtilun. Asali dama kai kwata kwata ba mai iya rubutu ba ne, sannan kuma ai ba mai iya karatu ba ne, sannan kuma baka iya rubuta wani abu. Da a ce ka iya ɗaya daga cikin su, to da masu barna sun yi shakka, sun yi kokonto akan abin da aka sauka maka na Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya ce bal huwa ayatun, ayoyi ne kawai Allah ya saukar a cikin wato littafi wanda yake daga gurinsa. To amma yana da marubuta a cikin a lokacin nan suka sa al'umman Makka ba kowa ne iya rubutu ba, ɗaiɗaiku ne suka iya rubutu, ɗaiɗaiku ne. Irin su Ali bin Abi Talib sun iya zuwa gurin wasu mutane sun koya musu rubutun Larabci. Irin su Muawiya ibn Abi Sufyan sun koyi rubutu a lokacin nan. Irin su Zaid ibn Haritha sun iya rubutu, irin waɗannan mutanen. Irin su Ubay ibn Ka'ab sun iya rubutu, amma sauran duk ba su iya ba, sai daga baya suka fara koya. Umar dan Khattab an ce ya iya rubutu, amma ba kamar irin su Ali bin Abi Talib ba. Amma a sauran kafiran Makka irin su Umayyah bin Abi Salt ya iya rubutu, da sauran wanda aka sani irin su Hubaira ibn Wahab, duk sun iya rubuce rubuce wa'annan mutanen. Amma dai mafi yawan mutane, kai da gaji an ce su wane su wane sun iya rubutu, ka san cewa sauran ba su iya ba kenan. Shi sa Allah ya ce huwa allazi ya take cewa shi ne wanda ya saukar da adabi a cikin al'umma ummiyun, wanda suke wato wanda ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Na huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, barakallahu fikum. Shine wanda ya saukar da wato ya aiko annabi a cikin al'umma take ummiya, wadda take bata iya rubutu ba, bata iya karatu, sai mafi yawansu ba su iya ba. To amma wanda suke rubutawa suna rubutawa akan wato ko dai fata da suke rubutawa su ajiye, ko kuma su rubuta akan dutse, ko lokaci a sami kashi wanda suke ajiya irin falan kashin nan naka na Allah ka faɗa mai faɗi na saniya ko makamancin wannan a rubuta akai. Wato ba su da abubuwan rubutu, amma a nan suke ajiyewa don ka gane himmar waɗannan mutanen gurin kiyaye wannan Ƙur'anin. Amma mafi yawan sahabbai hadda Ƙur'ani suka yi a kansu. To wannan shine jam'in Ƙur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamanin annabi jam'in Ƙur'ani, wato hada Ƙur'ani a ƙwaƙwalwa yake da zuciya. Bal huwa ayatun fi suduril ladina utul ilm, a cikin zukata yake. Wato Qur'ani ajiye shi ake a cikin zuciya, mafi yawan su hadda suke yi. Amma an dan rubuta wanda kaɗan daga cikin su ne irin waɗannan wanda na faɗa, wayannan sahabban sun yi rubutu. Wannan shine jam'ul Qur'an fi ahdin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan manzon Allah sallama ya bar duniya, Allah ya ɗauki kayansa, sai ya zanto zamanin sayyidina Abubakar aka yi wani yaƙi na Yamama.
Sai zanto Umar ɗan Khattab zai lura ga cewa sahaban da aka kashe a wannan yaƙin dukkanin su hafizan Qur'ani ne. Saboda sai tsoro ya kama shi, yake tunanin cewa akwai sauran yaƙe-yaƙe da za a iya yi dan gaba. Yanzu idan yaƙi ya kuma ɓarkewa nan gaba aka sake samun irin waɗannan sahabban masu Qur'ani aka kashe, to ai Qur'ani zai zama ya ɓata kenan. Saboda haka sai ya zo yi tunani, sai shi da Abubakar, ni ina da shawara, ina Qur'anin nan a tara shi guri guda a rubuta a ajiye shi, saboda ka ga dubu yadda mutane suka mutu a gurin yaƙin nan, kuma dukkanin sahabbai ne, ai masu Qur'ani ne, suwana suwana suwana, kowannen sa dukkanin sahafizai ne. Abubakar sai ce a ina ya za a yi na yi abin da annabi bai ce ba, kai dan me zaka zo ka ce a yi abin da annabi bai ce a yi ba? Amma Umar ya ta masa bayanai, ya ta masa bayanai, har kuma Allah ya buɗe ƙirjin sai na Abubakar sai ya gane dalilin da ya sa Umar ya yi wannan maganar. Sai ya ce gaskiya na fahimce ka, bari mu kirawo Zaidu ibn Haritha saboda ibn Thabit, saboda shine wanda yake rubutawa da Salama wahayi dama, shine babban sakatare na rubuta wahayi. Aka kira Zaidu, ya ce na ga kai saurayi ne mai kwari, mai kana da himma, zo ka rubuta Qur'anin nan, a tattaro maka sauran sahabbai su zauna gurinka su faɗi abin nan, a ɗan tattaro wanda aka samu akan abin da aka rubuta a da, a zo a haɗa shi a gari a rubuta. Sai ce a gaskiya kada ku sani abin da annabi bai ce a yi ba, kuma Allah ma bai ce a yi ba. Suka zauna su biyu suka dinga masa bayani, shi ma har ya fahimta. Sai aka sa shi ne shugaban kwamiti ɗin rubuta wannan Ƙur'anin. To amma abin da ya faru a wannan lokacin shine an rubuta Ƙur'anin sura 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 aka rubuta. In an gama wannan surar sai a ɗaure ta a ƙirɗas, a takardu, sai a ajiye ta. Sai a ɗauko surar ita ma a rubuta ta, sai a ajiye ta. A ɗauko sura a rubuta a ajiye. So sura sura aka yi. Sa'an nan yadda aka rubuta shi ne, banda wanda aka samu a gurin sahabbai wanda suke rubutawa, an ɗauko an yi comparison. Sannan kuma sai kuma aka kirawo sahabbai ake tambayar su, kowannensu ya ji Ƙur'anin, ko ya karanta Ƙur'anin, ko a karanta aya a ce ya kuka ji ta, su ce eh haka ne, haka annabi ya karantawa, sai a rubuta ta haka. Haka aka rubuta wannan surorin aka gama. Sai zato wannan da wannan Ƙur'anin aka yi aiki zamanin khalifanci sai na Abubakar shekara 2, sai na Umar ma ya zo ya yi amfani da shi shekara 10. To lokacin sai na Umar ya bar duniya, shi kuma shi ma bayan Abubakar ya tafi radiyallahu anhu, Umar ma ya zo ya tafi radiyallahu anhu, sai Allah ya kawo sayyidina Uthman. Da aka sayyidina Uthman, a cikin yaƙe-yaƙen da aka yi na zamanin sayyidina Uthman, yaƙi ya je irin su Azerbaijan, irin su Armenia, irin su Kazakhstan. To waɗannan yankin da aka samu, sai zanto Huzaifa ibn Yaman wata rana ya je wannan yaƙin na Azerbaijan, sai ya gamu da mutane suna rigima akan karatun Qur'ani. Wani ya karanta da wata ruwaya, wani kuma ya karanta da wata ruwaya, sai aka fara rigima. Har ma wani na nema ya ce wannan karatun ka na kaza ne, wannan ma ana nema a yi zagi akan karatun Qur'ani. Saboda haka sai maza maza ya hau doki sai ya dawo Madina. Kaga himmar waɗannan mutanen sahabban nan, kalli Azerbaijan fa da Madina, ko a map ka kalla tsakanin wannan yankin da zuwa Madina tafiya sai mai nisa, amma haka ake hawa abin hawa. A dalilin da yasa kawai ya bar gurin ya dawo saboda wannan abin da ya gani, yana jin tsoron kada rigima ta yawa, al'umma ta ma lalace, wato su zo su halaka akan Qur'ani din. Yana shigowa Madina, abin da ya ce da sai na Uthman shine, ya khalifatul muslimin, ya kai khalifan musulmi, adrik ummata Muhammadin, yi maza ka riski al'ummar annabi Muhammad qabla an tahliku fi kitabillah, kafin su halaka akan littafin Allah subhanahu wataala. Ga abin da na gani a Azerbaijan. Usman yana ganin wannan dama kuma yana da tunda da shi aka yi wancan haɗin na wannan Ƙur'anin, sai ga to abin da ya fi yanzu bari mu dawo da Ƙur'anin. Sai Usman sai ya rubuta wasiƙa ga gwamnoninsa gaba ɗaya cewa duk inda wani Ƙur'ani yake a dawo da shi Madina, duk inda wani Ƙur'ani yake a rubuce a kawo shi Madina. Aka kawo su Madina gaba ɗaya, aka tara su, aka ƙone su. Sai ya sa kwamiti, aka sake sa da yawancin Zaidin dai Ibn Thabit, aka sake sa shi, aka ce zama shine shugaban kwamiti din, aka sa masa abokan aiki su zauna su taya shi rubutawa, amma a bisa wasu ka'idoji. Daga cikin ka'idoji shine a ɗauki rubutun da yake asali wanda yake cikin littafan wanda a wani rubutun da aka yi zamanin sayyidina Abubakar, a ɗauko shi. To amma ƙur'anin baya nan, Yana gurin Hafsa ya gidan Sayyidina Umar, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Uthman sai ya aika mata da cewa da Allah ta ba mu Qur'ani nan za mu kwafa. Aka ta ce to ta ɗauko Qur'ani ta bayar, suka juye shi aka mayar mata. Saboda haka sai aka ce to a yi rubutu in such a way cewa Ƙur'anin nan na farko an saukar da shi da harafi guda bakwai. To ya zama in za a yi baƙaƙen rubutun, a yi baƙaƙen da za su dace da wannan harafan guda bakwai. Wannan harafan guda bakwai su ne dai waɗanda mutane suke ganin cewa lahaja ce ta mafi yawan malaman. Yana da rikici wannan hadithin da aka yi magana cewa inna hadal qur'an unzila ala sab'ati ahruf, yana da rikici ƙwarai hadithin. Malamai sun yi maganganu da yawa, fasarori da yawa da fahimtoci da yawa, amma dai abu da ya fi kusa da fahimta da za ta iya ganewa ta dace da tunanin mutane shine cewa Qur'anin an saukar da shi da lahaja. Abin da cewa lahaja shine kamar dialect guda bakwai na Larabawa. Saboda haka ya sauka da dialect ɗin da zaka gane. Daga dialect ɗin 'yan Iraki daban da dialect ɗin 'yan Hijaz, Makka ko Madina. Dialect ɗin 'yan Suriya, 'yan Sham daban da dialect ɗin 'yan abin nan, 'yan Basra. Haka za ka gani kowane daban-daban suke. Saboda haka an sauka da Qur'an nan da wannan dialect ɗin kamar yadda manzon Allah sallama ya ce. Sai suke cewa a yi rubutun da zai dace da kowane dialect. Saboda haka suka ce to wannan shine ƙa'ida ta ɗaya. Ƙa'ida ta biyu, lallai a binciki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan kowace aya domin a samu tawaturancin aya. Abin da ce tawaturanci shine idan mutane sama da 10 suka ji abu daga gurin manzon Allah, sunan wannan abin da suka ji mutawatir. Ya fi ƙarfin a ƙaryata wannan abin, ya fi ƙarfin a ƙaryata shi. Idan mutum ya faɗi magana ƙwaya ɗaya wato a ba a gurin lokacin da ya faɗa, misali kamar a ce mutum ya ce shugaban ƙasa ya shigo ta wannan ƙofar ya fita ta waccan ƙofar ranar Laraba. Iya wannan magana kawai ya faɗa. Sai aka samu wanda suke masallacin nan sun ba da labarin nan kamar haka: shugaban ƙasa ran Laraba ya shigo ta wannan ƙofar ya fita ta waccan ƙofar, irin wannan exactly. Sai aka ji an faɗe ta mutum wajen 20 30 sun faɗa. Ko a zaman mu na nan gurin kana ga kamar zai yiwu a ce mutum 30 a nan su haɗu su yi ƙarya akan shigo shugaban ƙasa ko fitarsa? Ko a iya tunani na hankali ba kaɗai za ka ga cewa ba za su yi wannan ba. Ballantana sahabban da annabi ya rene su, wanda rene ne na annabi, rene ne wato ba rene ne na kowa da kowa, a reno ne na annabi ya yi wasu tarbiyya. Saboda ka tarbiyyar da ya yi musu, dama asali ma Laraba suna guje ma ƙarya ai, suna guje ma abin da za a zarge su. Ballantana kuma suna da tarbiyya ta addini wadda annabi da ya yi musu wani tarbiyya. So sai ya zanto cewa sahabbai idan aka karanta aya, alhamdulillahi rabbil alamin, waye ji wannan ayar? Kowa zai daga hannu, mun ji ayar nan, sai a rubuta ta. Arrahmanir rahim, waye ji ta? Haka. Maliki yawmiddin, waye ji ta? Haka suka rubuta Qur'an nan gaba ɗayansa. Wannan yana cikin darajojin da za ka gane sahabban nan ba irin mutanen da kake tsammani ba ne. Ba za ka cin musu ba, ba ka iya cin musu ko a aiki, ba da ka iya cin musu alada, ko kuma ka ce ka cin musu har a gurin Allah ma, ka ce ai na fi sahabbai kusanci zuwa ga Allah. Ta ina? Irin wa'annan ayyukan da nake so mu ringa ganewa a hankali a hankali. Aka yi wannan rubuce-rubucen, sai aka ce to ka'ida ta gaba shine idan an samu saɓani, in an samu saɓani a gurin karatun yadda aka ruwaito a gurin lahajat, wancan lahaja ta ce kaza, wannan lahaja ta ce kaza, in an samu saɓani a yi amfani da lahajar Ƙuraishawa. Wannan shine ka'idar, a yi amfani da lahaja ta Ƙuraishawa, saboda ita ce lahajar da aka sau, ita ce lahajar manzon Allah, ai ko ita ce lahajar manzon Allah. Saboda haka abin nan, annabi sallama ba Quraishi ne. Saboda haka idan an samu saɓani a wata lahaja, a koma kan lahajar Qurayshawa, domin da shi ne ita ce lahajar take babba, kowa ne yake komawa. Da sauran ƙa'idojin da aka yi amfani da su, haka suka rubuta wannan Qur'anin, radiyallahu anhum ajma'in, wa'annan sahabban Allah ya yarda da su. Wannan shine haɗin Qur'ani zamanin Sayyidina Uthman. Bambanci tsakanin jam'in Qur'ani na zamanin Sayyidina Abubakar da jam'in Qur'ani na zamanin Sayyidina Uthman shine cewa wancan an yi shi sura sura ne, kuma sura sura ɗin a yadda suka same ta, yadda aka saukar da su ne. Mun fahimta? A yadda aka saukar da surorin ne. To amma jam'in Sayyidina Uthman sun yi shi ne a bisa abin da ya yi kusa da al'ardul akhir, Wato bijirwar da mala'ika Jibril yake wa annabi karatun Qur'ani da yake koya masa. Qur'ani dai Jibril yake koya annabi, kowa ya san wannan, ina jin ba sai na koma baya ba. Qur'ani ne a Jibril yake zuwa ya koya wa annabi karatun Qur'ani, in ya gama zai ji ya riƙe shi. To yakan zo su yi tilawar Qur'ani a watan Ramadan kullum, amma idan goman ƙarshe ta zo yakan zo sau biyu mala'ika Jibril. Sorry, a shekarar da manzo Allah sallama zai bar duniya, yau a shekarar da manzo Allah sallama zai bar duniya, mala'ika Jibril ya zo ya karanta masa Qur'ani a irin yadda aka jera waɗannan surorin a yanzu a cikin wannan musafin da muke amfani da shi yanzu. Fatiha farko, Bakara ta biyu, Ali Imran ta uku, Ma'id Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'raf, Anfal, Tauba, haka aka jero su kamar yadda muke da su a yanzu nan haka. Saboda shi da al-ardul akhir sai suka yi amfani da shi, aka rubuta shi a bisa ardul akhir na ƙarshe, domin a da salama akan abin da ya barku shine abin da ake so ku ɗoru, wato ku rayu a kansa. To bayan an yi wannan sai zato cewa ɗaya bambancin shine an rubuta ƙur'anin nan ya dace da dukkanin lahaja.
Wanda ya blocking ɗin wani da Allah muna sa ya takardar da sai.
Wani ya yi blocking, wani ya rufe wasu, yana da Honda AKD 249 BC, ya je ɗan gyara ta da Allah, afuwan. Honda AKD 249 BC. Shi ne matsalar wani lokacin tsaye da kai. To, aha. Ba, aha, wato lahaja da aka yi, wani rubutun da aka yi za ta dace da kowanne lahaja. Misali, bari baku misali yanzu. Masu karantawa da lahajar misali, bushran baina yaday rahmati a Qur'ani. Bushran baina yaday rahmati, ɗigon baɗin a ƙasa yake ko? To akwai masu karantawa da nushran baina yaday rahmati, sai ɗigon ya koma sama. So idan an zo ya za a yi da wannan karatun, sai a rubuta baƙaƙen kawai babu ɗige-ɗigen. Saboda in ka zo kana karantawa da lahajarka sai ka sa ɗigon inda kake ganin shine naka, sai ya dace. Mun gane wannan, kamar an gane wannan aiko? Kamar irin su kaifa nunshizuha, nunshizuha da kuma nunshiruha, wani da ɗigon raɗin, wani ba ɗigon raɗin. So duk inda ƙira'a ka take kawai sai ka sa ta a haka shikenan. So sai aka yi shi haka nan kurma, wato rubutun an yi shi babu ɗige-ɗige, babu wasali. Saboda in ka zo kawai sai ka zuba lahajar ka shikenan, sai ga abin ɗin ya bi. To wannan dabarar sahabbai suka yi. Sai aka aika kowanne wani ƙur'ani aka aika su dukkanin garuruwa, sai zama kowa da ya ɗauka, to mu bari mu ɗige-ɗigen, sai su ɗige-ɗigen su, sai zama sun yi ɗige-ɗigen 'yan Kufa, wannan su yi ɗige-ɗigen 'yan Basra, wannan su yi ɗige-ɗigen 'yan Hijaz, wannan haka dai. Sai zama ƙur'anin ake samun yau, sai ga ana cewa akwai ƙira'a Hafs, akwai ƙira'a Warsh, akwai ƙira'a Hamza, akwai ƙira'a Qalun, akwai ƙira'a Kisa'i, akwai ƙira'a abin nan Hafs Duri. Ƙira'o'in nan dai daban, Bazzi, Qunbul, wane ne duka, saboda wannan an warware ta cikin sauƙi da gun wancan lahaja ɗin. To tafsirin Qur'ani sai zanto wani abu ne wanda malamai sun saba yin sa. Zamanin sahabbai shin an yi tafsiri? Eh, akwai guraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan fassara wasu abubuwa. Da ce manzo Allah ya fassara Qur'ani gaba ɗaya, to ai da ba sauran tafsiri kuma. Ko? Ba sauran tafsiri. To amma saboda tafsiri da ba an saukar da Qur'anin ne liyadabbaru ayatihi, da mutane su yi tunani akan ayoyin su kuma ɗabbaka shi akan azabanin su da suka same shi. Domin wannan Qur'anin zai zanto ya dace da kowane zamani har duniya ta ƙare. To manzo Allah daga cikin kaɗan abubuwan da yayi misali, ya zo a hadisin Bukhari cewa sahabbai sun tambayi manzo sallama da suka karanta wata aya da Allah yake cewa inna shirka ba ita ba, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Alladhina amanu a cikin suratul an'am ne ko? Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su cakuda imaninsu da zalunci ba, wato ba su yi zalunci lokacin da suke suna da imani ba, to wannan su ne waɗanda suke shiryayu zuwa ga Allah subhanahu wanda Allah ya shirya da su. Sahabbai sai hankalinsu ya tashi. Shi ne zalunci, kowa san bai zalunci. Sai suka ce ya Rasulullah, ai mamin ba wani a cikinmu wanda ba ya zalunta kansa, kowa na zalunta kansa a cikinmu, wanda ai mun shiga uku. Sai annabi ya ce a'a, ba wannan zalunci ake nufi ba.
Sai ce ba karanta Qur'ani ba, Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girma. Ai a nan wannan zaluncin ana nufin waccan shirkar da Allah ya magana a wani gurin. Mun gane wannan? Kenan annabi ya dan ba da bayanan wasu abubuwa daga cikin Qur'ani inda ya dan shige musu duhu. Ba za su tambayi annabi komai ba domin Larabawa ne, suna karantawa sun gane abin da Allah yake nufi. Amma inda ya shiga duhu to za su tambaye shi. An samu wannan. Ko kuma zamanin sahabbai da suka yi wa kansu yan an tambayi wani abu, a tambayi wani, an tambayi sai na Abubakar, me kake gani akan wa faki hata wa abba? Yace ni na san ya za ka ce me ra'ayin kai, ce za da faɗin ra'ayi a Qur'anin Allah, a littafin Allah zan faɗi ra'ayina? Waye Abubakar? Haka ya ce, waye Abubakar da zai faɗi ra'ayinsa akan Qur'ani? Sai suka bincika abin da ƙauyuka, Larabawan ƙauye suna magana ai faki hatan wa abba, an san faki hatan kayan itatuwa ne, amma me abban uba kenan ko menene da sauransu. Sai gane cewa ashe ana nufin faki hatan abin da mutum zai ci dan adam na kayan marmari, wa abban da abin da dabbobi za su ci na Ingilishi ko kuma na abin da yake ciyawa a cikin yaren Larabawa. Saboda irin wa'annan ana ganewa. Sai suka ce kenan daga cikin yadda zaka iya ganewa tafsirin Qur'ani shine zan zo kansa insha Allah, shine zan cewa ka fahimci larabcin, tunda balaraban littafi ne, ba littafi ba kuma ba inyamuran littafi ba ne ba, inda mu 'yan Najeriya ne, balarabe ne ras. Idan kana so ka fahimci Qur'anin sai ka fahimci larabcin kuma da wuri. To sai zanto malamai sun yi tafsiri kala-kala. Daga baya aka shigo zamani har irin namu. To amma malamai sun yi kashe-kashe na tafsirin, sun yi rabe-rabe akan tafsiri. Na farko, tafsirin da ya fi kowanne tsada, ya fi kowanne dacewa da daidai, shine tafsirin Ƙur'ani da Ƙur'ani. Babu wata aya a Ƙur'ani face akwai wata ‘yar uwarta da take fassara ta. Kawai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba to bai sani ba. Ilimi faɗi gare shi, amma dai Ƙur'ani yana fassara kansa da kansa. Malamai suka ce afdalul tafsir, wanda ya fi komai a cikin tafasirai, shine tafsirin ya fassara kansa da Ƙur'ani ya fassara kansa da kansa. To yayin da malami yake tafsiri, idan yana yin sukuwa tsakanin ayoyi, ya fi samun sauƙin gano ma'anar Ƙur'anin fiye da ya ce zai iya tunanin me ake nufi da kaza. Ɗaya kenan. Tafsirin na biyu da ya biyo shi shine tafsirin da yake ana fassara shi da al-ma'thur. Al-ma'thur abin da aka gada na ilimin da ya biyo bayan Ƙur'ani shine mai ilimin hadisi kenan ko? To akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara a dangane da rayuwarsa. Shi kuma hadisi ya kasu kashi-kashi. Akwai hadisin da yake na magana ne, akwai hadisin da yake na aiki ne, akwai hadisin da yake wani ne yayi wani abu a cikin addini annabi ya gani amma bai ce komai ba, ya tabbata kenan, domin inda ba daidai ba ne zai hana shi. Akwai abin da yake kuma sifa ce ta annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai abin da yake hali ne na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkanin waɗannan kana kallon su yayin da kake yin tafsiri. Shin akwai wani abu da manzon sallama ya faɗa akan wani abu? Domin hadisin manzon Allah yana buɗawa ne ya fassara alƙur'anin da yake wato mujmal ne mafi yawansa, wato yana abin nan, yana zuwa da magana a dunkule, to sai manzon sallama sai ya buɗa shi a wasu gurare. An tambayi Aisha radiyallahu anha, aka ce mata menene halayen manzon Allah? Ta ce wani abu ne mai sauƙi. Ta ce kana khuluquhul Qur'an. Haka ta ce halayen annabi Qur'ani ne. To kaga kenan abin da ake gaya ma shine in ka ga wasu ayoyi sun maka duhu, to kalli wasu abubuwa daga abin da shafi manzon Allah sallama, za ka samu fassarar wannan ayoyin. Kenan hadisi yana fassara aya domin shi da yake yin bayani akan ayoyin. Wa nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Mun saka maka da alqur'ani domin kai Muhammad, domin kai wa mutane bayanin abin da aka saukar gare su. Kenan hadisin yana yin bayanin wannan qur'ani ne. A wani guri Allah yana cewa an saukar da an sallama ko abin nan, yana cewa an saukar masa da qur'ani, ya ce ya saukar masa da alqur'ani da kuma alhikima. Duk da qur'ani ya zo alkitab wal hikima daban-daban, to wannan kitab ne yana nufin qur'ani, hikimar tana nufin hadisi ko sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qur'ani ya ce ma yantiqu Anil hawa. Duk abin da manzo Allah yake yin magana akai ba san zuciyarsa yake yi ba. In huwa illa wahyun yuha, abin da yake faɗa wahayi ne wanda ake masa. To kuma wanda ya karanci manzon Allah, in ka karanta halin manzon Allah, za ka cewa mutum ne wanda baya magana. Annabi kullum da'iman ya da zama jalisan ne bisamti, shiru yake yi, baya magana, baya surutu. Kasa akwai wanda suke su jack of all trades ne, master of nothing. Duk inda aka samu magana suna da, duk inda ake magana suna da abin da za su ci. Annabi yana yawan ci da mu, ku dinga yin shiru. In dai kana da zuciyar shiru, to za ka tsira da gaggawa. Ba abin da ke jefa mutane cikin halaka da saɓan Allah da zalunci irin harshen su. So mutum ya daure ya dinga yin shiru akan in dai za ka yi shiru, sai in ya zama dole ka yi magana, to kana za ka samu tsira. To mafi yawan halayen manzon Allah kenan, shiru yake yi. Idan ka je magana baya magana haka nan kawai, sai abin da yake yana da muhimmanci kuma ya dace. So ana fassara Qur'ani da al-ma'thur, ko kuma in ka ɗinka bayan maganar manzon Allah da ayyukansa, akwai abin da sahabbai suka yi na ayyuka da kuma fatawoyi da kuma fassara da wasu abubuwa, su ma ana ɗauka, yana daga cikin abubuwan da ake kallo gurin fassara Qur'ani. Me dalili? Kila wani ya ce, a to ai sahabban nan mutane ne, ya za a ce su ma za a ɗauki maganar su a fassara Qur'ani ko a ɗauki fatawarsu a fassara Qur'ani? Eh, akwai dalili. Daga cikin dalilin shi ne dai dalilin da ya nuna cewa sahabban nan sun fi ka, sun fi ni, sun fi kowa, saboda Alƙur'ani ya sauka a gabansu. A gabansu Ƙur'ani yake sauka, su suke fara aikata wannan Ƙur'ani. Akwai wani hadisi yana nan a cikin littafin nan na Dara Qutni. Annabi sallallahu alaihi yana cewa, Ibn Umar yake cewa, Ibn Umar yana cewa, ana saukar da Alƙur'ani. Idan an saukar da Ƙur'ani, sai ce ta'allamna halalahu, ko idan an saukar da aya, idan unzilat ayatan, an saukar da wata aya, ta'allamna halalaha wa haramaha. Muna ƙoƙari mu gane menene halas na wannan, wato wanda abu take so ta koya mana wannan aya. Idan akwai haram, wani haram take so ta nuna mana wannan aya, shi muke fara ƙoƙarin ganewa. Wa ma yajibu an yuqafa indaha, da kuma abin da ya kamata mu ina ne iyakar mu, ina ne boda din mu, na muke fara ganewa kenan. Kamar yadda Ibn Mas'ud ne yake cewa muna aikata Qur'ani ne kafin mu haddace shi. Kun gane wani bambancin ma da sahabbai da mu? Qur'anin suke aikatawa kafin su haddace. Mu nan ga mahafizai nawa ne? Ga sunan irin nan, wannan hafizai ne ga sunan. Amma aya nawa ce muka aikata? Misali a aikace a rayuwar mu ta yau da gobe, ko hafizai nawa ne da mu? Aya nawa muka aikata? To sahabbai su sai sun aikata ayar suke haddacewa. Kako haddasa ba ta zama irin hadda mu ba, ko hadda ce da an riga an aikata ta. So yayin da aka haddace ko da ba an riga ana aikatawa already da ba, so da ita za a mutu. So sai ke cewa amma wala qad ra'aytu rijalan, na ga wasu mutane a yanzu, yani bin tabi'in, daga tabi'ai, ya ce yu'ta ahaduhum alquran, an ba ɗaya daga cikin su, wato Allah ba mutum ya haddace Qur'ani, ya qara'u min awwalihi ila akhirih, zaka yana zama ya karanta Qur'ani daga farko har ƙarshe a haddace ki a kansa, amma la yadri amrahu wala zajrahu wala ma yajibu an yuqafa indahu. Baya gane menene abin da aka ce yayi, menene abin da aka ce ya bari, bai kuma san ina ne bodarsa ba. Kawai karantawa yake yi. Sai ce sai wanda kaga irin wannan mutanen in sun karanta Qur'ani, yansuruhu nathrat taqal, nathrat taqal, wato suna jefar da Qur'ani a bayan bayan su kamar da kake jefar da baragurbin dabino. Yanzu kana cin gyada, ka gaba da baragurbin gyada, yayin da zaka jefar da ita, kana jin akwai da ba ranka cewa ka jefar da wani abu mai muhimmanci? Babu. Kawai kana jefar saboda ba ta da wani abu a wurinka, baka jin ciwon cewa na da gyada ta ga ta nan, baka jin wannan saboda baragurbu ce. To sai ce amma muna ce daga baya mutane suna karanta Qur'ani amma ba sa yin la'akari da abin da ke cikin Qur'anin, ma'ana ba sa tunani su aikata Qur'anin. Kawai zai zama sun karanta sun tashi kamar sun jefar da shi bayan bayan su ne. Wannan abin aibu ne a gurin sahabbai, dan ka gane cewa sahabbai da mu ba ɗaya ba ne, mu da su ba ɗaya ba ne. Sau nawa muke yin sauka mu tashi mu kama hanya? Sau nawa muke karanta Qur'ani mu tashi mu fice? Sau nawa karanta Qur'ani ba wanda yake kuka? Za a yi wata guda ana karanta Qur'ani a masallacin ku, ko kyas daga liman zuwa na ƙarshe ba wanda yake kuka a cikin ku.
Kana ganin wani a gurin sahabbai? Babu. Ba ɗaya muke da waɗannan mutanen ba. Bayan wannan akwai Qur'ani, akwai tafsirin Qur'ani da ra'ayi. Wancan din wanda aka yi Qur'ani da Qur'ani, malamai sun ɗan yi, kamar irin su littafin na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, tafsirin Muhammad Mukhtar Shankiti yayi shi da Qur'ani da Qur'ani. Akwai tafsirin da aka yi da Qur'ani da ma'thur, wato da abin da yake an gada daga Annabi sallama na hadisai da abin da athar, wanda irin su akabar Ad-Durrul Mansur na abin na Imam Suyuti, wanda yayi tafsiri ne shi ma. Amma saboda lokaci, akwai tafsirin da yake ana kiransa tafsiri mazmum, wanda abin zargi, wato wanda ba a yarda da shi ba. Kala biyu ne. Akwai tafsirin da mutum ya san ma'anar kalmomin da ayoyin, amma sai ya fassara da wata ma'ana wadda yake ganin ta dace da zamaninsa. Kaga wannan zai iya zama ya saba da ma'anar asali ta ƙur'ani, saboda ba a koma kan ma'anar asali ba. Shi sa abin Ibn Taymiyya ya zargi waɗannan tafasira na abin nan wannan wadda yake abin zargi din. Akwai kuma wanda suke tafsirin da ra'ayinsu ne kurum haka nan, ka karanta Qur'ani kawai ka fasara shi yadda ka ga dama, irin fasarorin irin su Qadariyya, Jahamiyya, Mu'tazila da sauransu. Waɗannan mutanen da suke da Shi'a suke fasara Qur'ani yadda suka ga dama. Musan kawai karanta aya kawai sai fasara ta abin da ya ga dama, ya ce wannan ai kaza ake nufi, ko bayan ba haka ba ne. To a cikin su akwai waɗanda suke Allah ya tsine musu masu irin wannan tafsirin. Akwai tsinannu a bisa yaren Qur'ani. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la tanahuna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Irin waɗannan abubuwan cewa in Allah ya haramta abu ba sa haramtawa, in Allah ya halatta abu ba sa halattawa, in Allah ya ce kaza su ko abu kaza suke cewa. Yuharrifuna al-kalima min ba'di madhihi, sun juya kalma, sun juya ma'ana bayan ga abin da Allah yake nufi. Wannan dukkanin tsinannu ne a gurin Allah subhanahu wataala. Shi sake da hadari mutum ya zanto ya karanta Qur'ani amma ya fassara Qur'ani da ra'ayinsa ko da ganin dabarsa, ba shi da wani abu da ya dogara da shi ko daga Qur'ani ko daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan su ne. Amma za ga akwai tafsirai da aka yi a ƙasar Hausa, kamar butun da abin ne an yi tafsirai a ƙasar Hausa da yawa wanda mutane sun iya ganewa, sun iya karanta. Wasu malamai sun sauka mana irin su Malam Gumi, Allah ji kansa, yayi tafsiri, ya fassara shi, akalla dai mutum zai iya gane ma'anoni na wannan Qur'anin. Akwai tafsirin Malam Sani Rijiyar Lemo da yi na kwanakin nan, volume 6 ne ina jin ko volume 6, shi ma wannan ya dan buɗa ƙwarai, za a iya abin ɗinsa. Akwai tafsirin da aka yi wanda Saudi Arabia take yin sa amma ta kwafa da gurin na Gumi, amma an dan ƙara wasu ma'anoni a ciki, shi ma wannan za ga za a amfana da shi, akalla dai za ka gane ma'anar inda aka dosa ga wasu ayoyin. Wannan su ne 'yan abubuwan da gani ya kamata mu dan yi magana a kansu kafin mu shiga maganar karanta Qur'ani da kuma fassarawa. Kamar yadda muka ce, Suratul Fatiha ita ce sura ta farko, sannan kuma surori suka biyo bayanta. Ita Suratul Fatiha wadda ita za mu karanta yanzu bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, ita ce sura ta biyar da Allah ya saukar a jerin gwanon saukar ayo, saukar surori, saukar sura sura, ita ce sura ta biyar a sauka, Suratul Fatiha. A surorinta, ayoyinta guda bakwai ne, kamar da ya zama kowa ya riga ya kusan wannan, an yi ittifaqi gurin malamai cewa ayoyinta guda bakwai ne. Amma inda aka samu saɓani shine, shin bismillah tana cikin Suratul Fatiha ko ba ta ciki? Inda aka samu saɓani gurin malamai, wasu na cewa tana ciki. Idan tana ciki, kace bismillahir rahmanir rahim ɗaya ko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, bakwai kenan ko? In kace ba ta ciki, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, bakwai kenan. Domin Annabi sallama yana cewa an bani Alqur'ani wasab'ul mathani, da kuma ayoyi guda bakwai wanda ake yawan maimaita su ne Suratul Fatiha. A wata riwaya yana cewa As-sab'ul mathani hiya al-fatiha. Ita sab'ul mathani ita ce dai suratul fatiha. Su tana da sunaye da yawa. Tana da suna sab'ul mathani, tana da suna al-fatiha, tana da suna ar-ruqya. Domin wasu mutane sun yi tafiya wata rana a cikin sabon manzon Allah, sun suka je wani guri suka nemi a ba su dama su dan fake saboda dare yayi. Mutanen suka ce ba mu san ku ba, ba za mu ba ku gurin zama ba. Suka koma can gefe guda suka zauna. Sai maciji ya zo ya saru wani mutum, shi shugaban wannan garin. Da maciji ya sare shi aka rasa da za a ga zai mutu, suka ce bari mu je gurin wancan mutanen ko suna da magani. Da Allah jama'a, kuna da maganin ciwo maciji ya saru sarkin mu ko shugaban mu? Farat sai wani sabi ya ce ƙwarai ko akwai magani. Sauran suka ce idan ga magani zaka ce akwai magani. Ya ce akwai magani, zo mu je. Suka je tare, kawai sai karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki, fatiha ce karanta kawai sai shafa a gurin. Shikenan sai maciji sai dafi babu. A saboda murna shugaba gashi ya dawo, ba haka ba ai mutuwa zai yi ko? Yanda venom yake tafiya na maciji a cikin jikin mutum, musamman irin su cobra da wane ne, ai da gaggawa yake kashe mutum ai. Amma da sa aka karanta fatiha aka shafa ya warke. Saboda aka gari ya waye sai suka ba su akuya. Ya ɗauko akuya sai sabo ita aka tafi Madina. Akan hanya ake rigima, kai ka karanta Qur'ani kuma a baka wani abu ka karɓa, wani ai zaka ci da addini. Suka fara rigima ne tsakanin ana tattaunawa tsakanin sahabbai. Aka zo Madina ana tattauna, aka ce da Annabi sallama ga abin da ya faru, kaji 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 kaza kaza kaza. Sai Annabi yayi murmushi har dariyarsa ta kai har abin ɗinsa an gano haƙurinsa, wannan abin nan scissors ɗinsa, wannan fika ake cewa ko fira. Sai ya ce suna so su ji wai me hukuncin wannan abin da ya karɓa. Annabi kawai sai ya ce in kayanka akuyan nan ka soya ta, ni ma a bani na raba. Kaga me nuna kenan? Ya halasta dan an yi wannan an baka wani lada da sauransu ko tunda ba sa kai ne in ka zo ka zauna ne ka girka kujera ka ce jama'a a zo zan ba da magani amma za a bani kaza, sai a ga maganin na kana karanta Qur'ani ne, to nan ne za a ce da kai wai saka. Allah shi ne masani. Ana kiran suratul sala as-sala. Ana kiranta as-sala saboda ibada ke abin nan kenan, addu'a kenan. Saboda wani hadisi manzon sallama yana cewa Allah yana cewa na raba sallah, wato na raba as-sala sallah tsakanina da bawana gida biyu, rabi nawa rabi nasa. Idza qala al-abdu, idan bawana ya ce alhamdulillahi rabbil alamin a cikin sallah, in kace alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah, sai Allah ya ce habidani abdi, bawana ya gode mu. Wa idza qala, idan bawa ya ce arrahmanir rahim, qala Allah, sai Allah ya ce athna alayya abdi, bawana ya kyautata min yabo. Wa idza qala maliki yawmiddin, idan kace maliki yawmiddin, qala Allah, Allah zai ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni. Dan Allah daga farko zuwa nan duk akan wa ake magana? Akan Allah subhanahu wataala ko? Sai ya ce idza qala, idan ya ce iyyaka na'budu, Allah kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, daga gare ka muke neman duk wani taimako. Qala Allah, Allah zai ce hadha li abdi, wannan wato abin da bawa na ya faɗa yanzu nasa ne, ma'ana na bashi dama yanzu daga nan gurin kuma ya zama na bawa na ne. Sai ya ce ihdinas siratal mustaqim, Allah shirye da mu hanya wadda take miƙaƙƙiya, hanyar da take ta daidai, siratal ladina an'amta alaihim, su hanyar da wanda kai musu ni'ima, ghaira ba hanyar waɗanda suke wanda kai fushi da su ba ko batattu. Sai Allah ya ce hadha li abdi wa li abdi ma sa'al, wannan bawa na dama na ce nasa ne, saboda ka duk abin da ka tambaye ni a nan na baka. Shi za a kira ta suratu sala, wato sura ta addu'a, domin an raba tsakanin Allah da bawa akan wannan. Sannan kuma idan mutum ya yi sallah babu fatiha, wannan sallah babu ita. La salata liman lam yaqra bi ummil qur'an, babu ita. To waɗannan dai su ne abubuwan da ya kamata mu dan fahimta kafin mu shiga. Da izinin Allah subhanahu wata'ala za mu fara. Allah Ubangiji ya taimake mu. Wannan ita ce aya sura ta farko a jerin gwanan rubutun Rabsul Usmani da aka yi na wannan Qur'anin. Za mu karanta ta insha Allah idan da dama Allah ba mu ikon fassara. Na'am.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Subhanahu wata'ala ya duk da dai a baya mun ce akwai a'udhu billahi minash shaitanir rajim yayin karanta Qur'ani. Wannan faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim lafazi ne wanda aka ɗauko shi mushtaqu ne daga cikin ayoyin Alqur'ani. Allah na cewa idza qara'ta alqur'ana fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In za ka karanta Qur'ani, ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan wanda yake tsinanne ko jefaffe. To sai zama wannan lafazin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta Alqur'ani, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan bismillahir rahmanir rahim, sannan ya shiga karatun Qur'ani. Wannan shine abin da aka samu dangane da ladabin karatun Alqur'ani. Kuma a umarni ne daga Allah, ya ce a yi a'udhu billahi yayin da za a karanta Alqur'ani. Duk da cewa akwai wasu lafaza da suka zo dangane da a'udhu billahi, wasu na karawa da wato da tanzihi, kamar da mai Shatibiya yake cewa idan ka ƙara wato abin nan tsarkake ubangijinka a cikin a'udhu billahi din, shi ma falasta mujahila, wato ba za a ce kayi laifi ba. Misali ka ce a'udhu billahi samiul alim da ake cewa ko min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Duk da cewa akwai maganganun malamai akai, an dan kai tattauna, an dan kai, an dan ja numfashi, an tattarza tsakanin malamai akan wannan matsalar. To amma abin da yake akwai shine, in an ce karatun Qur'ani, akwai karatun Qur'ani wanda yake sarmadan karatun Qur'ani ne, ka zauna ne for the purpose of reading the Quran alone kawai. In za ka karanta da irin wannan zaman, za ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan bismillahir rahmanir rahim. Amma akwai karatun Alqur'ani a cikin sallah. A cikin sallah ana karanta Qur'ani ko kowa ya san wannan. So in za a karanta Alqur'ani a cikin sallah, babu laifi idan ka zo istiftah a farkon farawa ka ce a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim, sai ka fara karatun Qur'ani. Wannan shine abin da zaka iya gane bambancin cewa in an zo karanta Qur'ani a ce minas as-samiul alim ɗin nan, minash shaitan as-samiul alim, sannan bismillahir rahmanir rahim. Ina fata mun gane. Amma dan wani ya zauna kuma ya karanta da a zaune, misali zai karanta Qur'ani kawai sai ya a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim, ba za a ce yayi laifi ba, ba za a ce yayi laifi ba. Amma dai wancan shine yafi zama asbatu, kuma shi yafi zama wanda yake yafi dacewa da abin da yake daidai. Allah shine masani. To sai Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah rabbul alamin, ubangijin al'alamin, duk duniyoyi gaba ɗayansu. Wannan hamdu ɗin da kake gani, wato alhamdu, godiya ga Allah guda kala biyu ce. Akwai godiya da ake yi ma Allah ala ihsanihi, kyautayin da ya maka. Yanzu misali, Allah ya ba mu idanu, ya ba mu harshe harasa, ya ba mu kunnuwa, ya ba mu ƙafafu, ya ba mu fahimta, ya ba mu ganewa, ya ba mu hankali. Duk a cikin waɗannan abubuwan da ya ba mu, akwai abubuwa da ba ambata su ba, kowa ya san su. Akwai wani abu da muke wanda muke biyan waɗannan abubuwa ɗin? Akwai? Duk muna enjoying waɗannan abubuwa ɗin, kowa da dukkanin muna enjoying gani, muna enjoying ido, ji, muna akwai inda muke biyan wannan abu? Ba ma biya. Ihsani ne na Allah subhanahu wata'ala. Ka ci abinci ka gane cewa wannan abincin gishirin yayi, wannan abin shan zaƙin yayi, bambancin da samun aroma ɗin, duka wannan ihsani ne na Allah subhanahu wata'ala. A yi magana ka fahimci cewa wannan magana daban take da waccan, ihsani ne na Allah da ya mana. Duk wani ba ma biyan Allah subhanahu wata'ala. Kuma babu inda aka ce Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka akan su ma, free of charge ya bar maka su. Amma dan su zama maka aya a gurin gane girmansa, domin ka yi amfani da su domin gane shi kuma ka bauta masa yadda ya kamata ka bauta masa gwargwadon iyawarka. Sannan kuma akwai ihsani akan abin da Allah yake bayarwa wanda kowa yana gani na yau da gobe. Wato akwai abin da godiya kai ga Allah wanda akan abin da yake bayarwa na yau da gobe. Daga ciki shi da ya kawo shi sa ya ce rabbul alamin. Abin da ce rabb shine mai kulawa da abu, mai ɗaukar ɗawainiyar sa yau da gobe. In za ka yi tafsirin rabb, kamar kai a gidanka misali, Idan matarka ta yi ciwon kai, kai ne da maganin. In tana jin yunwa, kai ne da abincin. In ɗakin ta ya rushe, kai ne da gyarawa. Komai dare idan ana ruwa, kai za ka fita ka nemo mai gyaran ɗaki ya zo ya gyara. Kai ne rabbin wannan gidan. Haka nan 'ya'yanka, duk abin da ya same su kai ne, makarantarsu, abincinsu, tsaronsu, lafiyarsu, hankalinsu, tunaninsu, tarbiyyarsu, duk kai ne. Saboda kai ne rabbul bait, mai kulawa da wannan gidan. To Allah shine mai kulawa da duk wata halitta, shi sa ya ce al'alamin. Duk duniya, duniya, duniya da ka sani, duniyar mutane Allah ne mai kula da su, duniyar aljanu, duniyar mala'iku, duniyar tsuntsaye, duniyar kwari, tsutsotsi na cikin ruwa, na waje, na sama, wanda muka sani, wanda mu sani ba, wanda ake gani, wanda ba a gani, manya daga cikinsu, ƙanana daga cikinsu, da mata da maza, da duka wannan Allah ne ke yin su. Ba wai wannan kadai ba, ba wannan kadai ba. Ka duba ka gani cewa duk ƙwaron da ya fito, ko dai yana tafiya a bayan ƙasa, in ma ya dibbu ala waje, in ma dabbatan ne ya dibbu ala wajhil ardi, ko dai tafiya yake a bayan ƙasa, wa in ma ta'iran ya tsiru bi janahi, ko kuma yawo yake a sama yana tafiya ne da fuka-fuki. Allah yana ba kowanne intrinsically, yana ba shi abincinsa. Rabbu kenan. Allah yana ba komai, duk abin da ka sani in ya fito, Allah yana ba shi abincinsa, shi ke kulawa da shi. Ba wannan ta ƙara ba again, ba nan ta tsaya ba. In abincin ya shiga cikinka, ai akwai abubuwan da yake faruwa a cikin ciki ko? Yayin da abinci ya shiga, in ka tauna shi, yayin tauna abinci akwai wasu organs a nan, ana kira su salivary glands, ɗaya a nan, ɗaya a nan, wanda suke secreting wani ruwa, wanda wannan ruwan shine mixture na abin da zaka tauna. Inda babu wannan ruwan da yake sakowa, na rantse da Allah da ya halicce ni, abinci ba zai ciwu ba, ba zai ciwu ba. Dole ka gode ma Allah akan ƙananan abubuwa wanda kila ba hankalin ka bai kai kansu ba, amma inda za a ɗauke su sai ka shiga cikin tashin hankali da bala'i. Wannan ruwan da ake sakarawa, wannan yawun yake cakuɗa abinci ya zama yayi laushi da zaka iya taunawa, ya zama yayi sauƙin gangarawa cikin maƙogwaro. Idan ya wuce, yana zuwa duodenum, abin da ake cewa uwar hanji. A nan wurin ma akwai wasu ayyuka da suke faruwa, Allah kaɗai ya san me yake faruwa. First digestion yana faruwa ne a wannan wurin. In ba a ce tun daga baki ba, za a fara tsintar wasu abubuwa. Za a tsinci calcium, za a tsinci abin nan iron a wani lokacin kafin ya wuce cikin second stage na digestive system. Haka yake tafiya, yake tafiya, har ya zo ya ƙare, ya zanto duk an tsame duk wani amfani da yake a ciki, an tura wa ƙoda nata, akwai abin da take so. An tura ma hanta nata, akwai abin da take so. An tura ma zuciya nata, akwai abin da take so. An tura ma ƙwaƙwalwa nata, akwai, an tura ma jini nasa, an tura ma ƙashi nasa, an tura ma ɓargo nasa, an tura ma kunne, ji, gani, duka an tura musu nasu. Kowane dan ya zama ya ƙaru, ya samu ƙarfi, ka ji kai ka ji cewa komai yana organ, komai yana amfani a cikin ka garau. Alhamdulillah, dole ka gode ma Allah akan waɗannan abubuwa ɗin. Ina ganin abubuwa manya manya, a'a, na tafi neman aiki, Allah ya bani, alhamdulillah. Wai a ce godiyar Allah sai in ka ga wani abu da ya zo hannunka. Shi muke yi kullum. In Allah ya ba mu abinci, alhamdulillah, saboda shi muke iya gani. In ya ba mu aiki, alhamdulillah. In ya ba mu kuɗi, alhamdulillah. In bai ba mu ba, ba za ka taɓa ji mun ce alhamdulillah ba. Dan adam, ka gode ma Allah a duk halin da kake ciki, domin in ka kalli wani, ka fi shi matsayi, wannan mutumin ka fi shi walwala da dacewa da jin daɗi da wani abu. So alhamdulillah rabbil alamin, ubangijin dukkanin duniyoyi yana kula da su yadda ya kula da kai akan abin shafi jikinka da dukkanin organs ɗinka, haka yake kula da kowace dabba da kowane tsuntsu da duk abin da yake cikin jikinsa shi ma. Akwai abin da Allah yake kare ka daga jikinsa in ka ci, akwai abin da Allah yake kare ka in ka shaƙa. Wannan iskar da muke shaƙa, wannan oxygen ɗin, in ka ɗaga saman itatuwan nan kaɗan, iskoki ne kala-kala, su nitrogen suna nan a sama, suna nan a sama, wanda akwai da in ka shaƙe ta mutuwa za ka yi. Amma Allah ke tsinto waɗannan iskokin da za su yi maka amfani, yake sako da su ƙasa-ƙasa inda zai maka amfani. Sai muke yi alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu gane akan wannan. To anan Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata, cikakkiyar godiya, amintacciyar godiya ta gaba ɗaya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, mai kulawa da dukkanin Abin halitta. To amma a nan a wani guri sai magana akan godiyar ta tabbata ga Allah, amma sai kawo godiyar ta zarf, wato kawo ta zarfu zamaniyan, a wani guri kawo ta zarfu makaniyan. Akwai zamani da Allah ya gode wa kansa a kan wannan zamanin, akwai kuma wani guri, gurare da Allah ko zaman da kai a nan wurin ka gode ba Allah wannan zaman, dan ba da bai ga dama ba da ƙasa ta buɗe ka faɗa ciki, ko ba ka ba ne? Da bai ga dama ba ba za ka zama mustawiyar ba, ba ka iya daidaito a zaune, sai ka zauna ka bingire, amma shi ya daidaita ka a zaune, kake zaune a daidaice. Godiya ce bakaniyan, ya kamata a gode ma Allah irin wannan halayen. A wani guri ya ce walahul hamdu fis samawati wa fil ardi, godiya ta tabbata gare shi Allah a sama. Kaga sama ai guri ne ko? Wal ardi, ƙasa ma guri ne. Duk abin da yake faruwa a sama, sunan saman suna gode ma Allah. Abin da yake faruwa a ƙasa, na ƙasa ma suna gode ma Allah, wanda Allah ya sa zai gode masa. Kenan ana godiya a sama, ana godiya a ƙasa. In ma baka gode ba, dama Allah godajjen sarki ne, ba ya buƙatar godiyarka. A in ka gode saboda kai, ba dan saboda shi ba, ma'ana amfanin gurin mu yake zuwa, ba gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa huwa Allahu la ilaha illa huwa lahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah shine wanda ya fi cancanta abota mashi da gaskiya, shine wanda ya cancanta abota mashi da gaskiya, shine godiyar da ya ta tabbata gare shi akan abin da ya faru a farko. Ina ne farko? Zamani. Da ƙarshe zamani. Ka gode ma Allah a farkonka, ka kuma ce Allah ka sa na gode ma a ƙarshe na, domin al'umuru bi khawatimiha, ba wanda ya san ƙarshensa. Mu yi ƙoƙari ya zama cewa mu yi fatan mu roƙi Allah ya zanto cewa a ƙarshen rayuwarmu akwai godiyar Allah a bakinmu. Kada mu zanto butulu, ba mu gode ma Allah ba kuma ta Allah ta zo ta kasance. Allah ya kiyaye. Ar-Rahmanir Rahim, Allah mai rahama ne mai jin ƙai. Rahama da Ar-Rahim, Ar-Rahman da Rahim duka kalma ɗaya ce, amma ɗaya an tsamo ta daga ɗaya. Rahamaniyar Allah subhanahu wa ta'ala ta game kowa da kowa. Wannan kafiri da mumini da mai hankali da mara hankali da bahaushe da bafulatani da inyamuri da bature duk suna ciki. Amma rahimiyya Allah ya ware ta ne ga waɗanda suka yi imani, suka yi taka tsantsan a rayuwar nan, suka bauta ma Allah, suka yi bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka koyi da shi, suka zama sun tsira, sun yi taka tsantsan a rayuwarsu. To waɗannan ranar alkiyama za su ga rahamaniyar Allah subhanahu ita ce ake ta ar-rahim. Wato rahim din sunan da Allah, wannan sifa tasa, a ranar alkiyama Allah ya riga ya yi musu rahama, zai ba su aljanna. In sun yi laifi Allah zai ƙyale su akan laifukan da suka yi, ya ba su aljanna saboda wani abu da Allah ya ga shi ya yafe musu akan sa, kuma ya ba su wannan aljanna akai. Sunayen Allah ne subhanahu wata'ala. Daga cikin abin da malamai suke cewa shine idan Allah ya faɗi wani abu ya ce shi shine kaza, to wajibi ne ka tabbatar da cewa haka wannan abin yake. Wasu malamai suna amfani da majaz, cewa wannan abin ai majazi ne, sai dai a fassara shi da abu kaza. Ba za a ce Allah yana da kaza ba, sai dai a ce a wannan abin kudura ne, ko a ce wani abu kaza ne. Wannan abin idan kai wa Qur'ani haka, to kamar kana rusa dukkanin saƙon da Allah yake so ya isar ne, ka rusa shi, domin ba haka ma'anar take ba. Wani malami, Allah ya masa rahama, shi Muhammad al-Mukhtar Shinqiti, ya yi littafi mai suna Man'u Jawazil Majaz. Man'u Jawazil Majaz, wato an hana haramcin amfani da majaz a cikin fasarar Qur'ani. Duk abin da ka gani, ɗauke shi a bisa haƙiƙarsa. In ba ka gane ba ne, ba ka gane ba, tun da larabci ne, tambayi malaman wannan abin, sai su gaya maka me ake nufi. Da haka aka samu firak suka lalace, suka tarwatse, suka zama irin firak irin su abin nan, irin su Jahabiyya da Qadariyya da Mu'tazila da sauransu, suka dinga yin fasare-fasare wanda yake sun sabawa yadda abin da manufar Qur'anin ta zo. To yanzu gashi mun samu alhamdulillah da sunan Allah, godiya ta tabbata daga sunan Allah, Allah wanda shine babban suna, shine sunan da yake mafi girman suna a sunayen Allah subhanahu wataala. Sai kuma ya zo da Ar-Rahman Ya zo da arrab, rabb sifa ce ta Allah subhanahu wataala, sai kuma ga arrahman suna ne, ga arrahim suna ne na Allah subhanahu wataala. Maliki, ga wata sifar nan kuma. Allah shine mamallaki, wato shine mai iko, mai iko ne na yaumiddin, ranar da ake binciken mutane. Addin bi ma'ana abubuwan da mutum ya gudanar za a binciko su. Me kai? Faman ya'mal mithqala dharra khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharra sharran yarahu. Abubuwan da kai, ko ka ce ranar da za a binciki dukkanin wanda ya yi wani abu ta fuskar ibada, wannan addini ka zo da shi. Ai ranar da muka mutu, kowa ran da ya mutu, ai akwai tambayar farko da ake yi, ko a cikin tambayar akwai madinuka, menene addininka? Kenan wannan addinin yana da muhimmanci. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, sai dai a bauta mani, wannan bautar ita ce addinin. So Allah zai tambayi wannan addinin. To wannan binciken da Allah zai yi, ka zo da su, shine manzo Allah sallama yake cewa a hadithin Abu Huraira cewa ranar alkiyama za a fara binciken sallah. Idan sallah ta yi kyau, domin ita ce babba, as-salatu ibaduddin, ita ce babba a cikin ibada da za ka yi. In sallah ta yi kyau, an ga ruku'unta ya zo daidai, sujadarta ta zo daidai, karatun Qur'aninta yana nan, komai nata na arkan da abin nan duk suna nan. Sannan kuma Allah ya kalli wani abu daban, shine ikhlasinka lokacin da kai sallar. Wato ba fa kyan sallar ba ne matsalar, a'a, matsalar yaya kai sallar kuma shi Allah ya ganta a gurinka. Za ka samu malami, duk malamin da ka sani a duniya, komai karatunsa, idan kai sallah ka ce masa malam sallar nan ta yi, abubuwan da zai auna su ne abin da ya sani na ilimi, na rukunan sallah, wajibin sallah, wane ne ɗin sallah, sunnonin sallah. In ya san ya ga ka yi su, zai ce maka sallah ka ta yi sahiha, ƙwarai ta yi, kuma wannan ta yi haka yake, domin yadda aka ce ka yi haka yi. To amma ka ce masa to aka maka Allah kuma Allah ya karɓa, zai iya ba da ansan nan kuwa? Ba wanda zai ba da ansan nan. So karɓar sallah daban, yin sallah kuma daban. Shi sa idan za ka yi ibada, ka yi yadda aka ce, sannan kuma ka yi itikadin cewa Allah kake so ya baka wannan ladan, ka yi itikadin cewa Allah kake yi wa, ba wani kake so ya gani ba. Shi sa babban abin da ke bata sallah ko ibada shine yin wani abu na ibada da kuma kallon ko tsammanin da kwaɗayin wani ya yabe ka akai, ko kuma ya abin nan ɗinka, ya wato yake ya abin nan ya ce maka ai wannan abin naka kaza kaza sauransu, dan ka ji daɗi, ko sum'a ko ujub ko makamancin wannan. So maliki yawmiddin, idan Allah ranar alƙiyama muna zuwa gaban Allah, Allah zai bincike wayannan abubuwa din. Sa'an nan kuma idan an bincika, babu wani wanda yake da iko na yayi magana ko yayi wani aiki ko ya bar wani guri ko ya motsa, sai abin da Allah ya, sai abin da Allah ya, sai abin da Allah ya. Mulkin na Allah ne a wannan, al-mulku yawma idhin lillah. Mulkin wannan ranar na Allah ne, na Allah ne. Babu wani wanda yake da wani ikon yin wani abu. Yahkumu bainakum, zai muku hukunci tsakaninku. To shine maliki yawmiddin. Rana ce wadda wanda bai yi imani da ita ba ba musulmi ba ne. Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littafai, imani da manzanni, imani da ranar alkiyama, da kuma imani da ƙaddarar da za ta same ka, mai daɗi ce ko mara daɗi ce. Waɗannan rukunai ne na imani. Duk inda ɗaya ya fita, to kana da matsala a imaninka. Duk inda ɗaya ya fita baka da shi, musamman waɗancan manyan. Dama baka imani da lahira ko ai baka da addini. Kada ka ce daga duniya sai Kaduna, in an mutu ma za a dawo. Innamal hayatu darun wa tasalsul, cewa in na mutu a nan zan bullo kuma a Sin, ko zan bullo a China. In mutum ya mutu a Ingila zai bullo a Saudi Arabia. A'a, in ka mutu ka mutu, ba za ka dawo ba, sai dai a ga mai kamar ka. Wannan kuma wani abu ne daban. Amma kowa rayuwarsa zai yi, in ya tafi ya tafi, Babu dawowa. Shi sa in mutum ya shiga kabari ya ga abin da ya gani a kabari, sai ga wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi yub'athu. Rayuwa ce ta barzakh, ta tashin hankali, har sai da Allah kuma ya ga dama ya taso shi. Zai ringa cewa rabbirji'un, rabbirji'un, ya Allah a dawo da ni, a dawo da ni duniya, a maida ni, a maida ni, ina roƙo a maida ni, wallahi zan yi abin kirki, in a maida ni ba za a taɓa samu na yi kaza kaza ba. Allah ce ina, innaha kalimatun huwa qailuha. So maliki yawmiddin rana ce wadda Allah kaɗai yake da ikonta, shine mai yin abin da ya ga dama. A wannan rana ma baka ji Alƙur'ani ba, Allah yana cewa a wani guri ya ce idan mutane suka ga azabar Allah, azaba ta yi azaba, sai ce fala tasma'u illa hamsan. Ba ma za ka ji komai ba a gurin mutane sai dai saboda azaba ta yi yawa sai guri kawai. Hmm, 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 ba abin da za ka iya cewa sai wannan illa hamsan. Allah zai bincika ta. Allah ka kai mu lafiya ranar alkiyama. Allah kuma ka tashe mu lafiya kalau. Allah ka yaye mana duk damuwa ta ranar alkiyama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ya ce wannan kalmar ta iyyaka, cewa Allah kadai. Wani lokaci gurin karatu a wancan a nan baya da alhamdulillahi rabbil alamin an dan samu sabanin karatu gurin malaman qira'a. Wani lokaci zaka ji kada wani ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin, haka dai ko? To wani zai iya karantawa alhamdulillahi rabbil alamin. Kar ka ce ba daidai ba ne, daidai ne. Ana akwai saɓani na kirawoyi a nan gurin, amma arrahmanir rahim babu saɓani, ina tunanin haka ne. Yawa. To maliki yawmiddin shi ma akwai dan saɓani kaɗan na, oh ba saɓani ba, saɓani ake cewa babbancin karatu. Wasu na da madda akan madda ta asali akan mimun din maliki, wasu kuma babu wannan madda ta asali. Ka ce maliki yawmiddin kamar karatunmu na gida, kowa ya saba da wannan, dan mu yan warshi ne, kowa warshi a gida, maliki yawmiddin. Wasu kuma suna karantawa da maliki yawmiddin. To wannan ma duk ba matsala a cikin, dan kaji wani ya ce maliki daidai ne, wani ya ce maliki daidai ne. To amma iyaka duk sun haɗu akan wannan, duka sun haɗu. Ba za ka ce iyaka ba, akwai shadda akan ya'un ɗin nan. Iyaka shine ake nuni da cewa Allah kai kaɗai muke bautawa. Iyak wato alhasar lil hasar ne, Allah kaɗai muke bautawa. Wa iyaka kuma kai kaɗai Allah, nasta'inu muke neman gagarumin taimako a wurinka. Kada ka ce iyaka. Idan bakin ne saboda ba za ka iya ba, to Allah ba zai kama ka da laifin ba za ka iya ba, amma dai ka samu malami ya koya ma. Sau da yawa kada ba ke karanta Qur'ani saboda mun iya karanta baki. Dan Allah mu je mu zauna gaban malamin da ya iya Qur'ani ya ringa karanta mana, mu karanta mu gane sannan mu ci gaba. Saboda Qur'anin nan ba abin wasa ba ne. Annabi aka saukar su kutub saboda shi. Kuma wannan annabin da Allah ya ga dama da ya ajiye masa wannan Qur'anin a ƙwaƙwalwarsa, amma bai yi haka ba. Sai ya aiko masa malami. Kullum malamin zai zo masa da Qur'anin. Duk lokacin da Qur'anin ya kama ya zo, zai zo mala'ika Jibril ya karanta wa annabi Qur'anin. A ce da annabi kai shiru ka saurara ka ji, haka aka ce da shi. Kai shiru in ana karanta Qur'ani, kai shiru. Ka kenan in malamin ka zai karanta maka Qur'ani kai shiru. Fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu, ka ringa bin inda ake karanta kana bi, bayan yana karantawa yana karantawa, daga baya sai maka bayanin hukunce hukunce. Sun inna alaina bayanahu, yamma bayanin hukunce hukuncen tajwidi, ya ake yin kaza na tadbiki, ya ake kaza ake kaza. Shi za Allah ya ce annabi sallama la tuharrik bihi lisanaka, kada zama yana karantawa kai ma kana ƙoƙarin karantawa, a'a, li ta'jala bihi, dan kana so ka gaggauta gurin haddace, a'a ƙyale wannan abu. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, akan mu wato mu muka ɗauki nauyin hada ma qur'anin a zuciyarka, mu za mu hada ma shi, mu za mu tara ma shi, mu za mu ajiye maka shi. Annabi dan gatan Allah subhanahu wataala, kawai ka ji fa za qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayana, zai ma bayaninsa daga baya. Saboda haka wajibi ne zanto cewa mu iya karanta Qur'anin yadda ake karantawa. So iyaka shine daidai. Idan ka ce iyaka, wasu lokuta wasu fasarorin suna nuna cewa hasken rana, iyak, kamar iyaka shams ko abin nan din da rana take na abin nan wanda ke zagaye shi din shine iyaka shams. Ka ce wannan abin hasken rana da ke bautawa, wannan abin hasken rana da ke neman taimako.
Amma ya ce iyyaka ya tafi daidai. Allah kai kadai muke bautawa. Bauta ta kasu kashi-kashi. Daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya bar addini, babban shine bauta. Duk wani yanki na bauta da zai sa ka fita daga addini, kada ka yi shi. Misali, yanka. Idan mutum zai yanka dabba, ai akwai abin da Allah ya ce ko akan yankan dabba ko? Fakulu mimma dhukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Ku karanta sunan Allah abin, ku ci abin da aka karanta sunan Allah akan sa yayin da aka yanka. So ana karanta sunan Allah akan yanka. So idan kai faɗi sunan wani abu wanda ba Allah ba, ibada ce wannan. Yayin da ka faɗi sunan Allah akan yankan nan, to ibada kake yi. In ka zo yanka wani abu sai ka ce ya majajjaga ya ilu ka yanka, ko ya hargitsa ya ilu ka yanka, ko to shikenan ka faɗi sunan wani wanda ba Allah ba, shikenan sai ka fita. A lokacin nan kayi shirka. Shirka ce babba kuma, ba wai karama ba ce, babbar shirka ce, domin azabhu li ghairillah shirk. Hatta neman taimako, iyyaka na'budu, shi za aka faɗi ɗaya gaske, wa iyyaka nasta'in. Taimako kake nema, taimakon nan kowanne iri ne ya zanto cewa babban taimako daga Allah kake nema. Wannan fa baya hana ka samu yayanka ko ka samu mahaifinka ko ka samu oganka a ofis ka ce ina so a taimake ni da kaza. Wannan daban. Taimakon da babu wanda yake yin sa sai shi Allah ne. Ah, kafin ka samu baban naka ba za ka daga hannu ba ka ce ya Allah, in je gurin babana ka taimake ni ya amsa, ko ba haka ba ne? To shi ake nema taimakon can babban. Kada ka ga cewa ni ai in dai wani na raye ai ni ba zan sha wahala ba, duk taimako ne mun, ni ma na buƙatar taimakon kowa saboda akwai wani. To sai Allah ya jarabe ka, ko ya kashe shi, ko ya sa masa cutar ruwa kuma a lokacin da kai wannan abin ka rasa inda aka yi har ya juye ya canza daga yadda yake, ayi ai da shi kuma ya ki dawowa, so da kai ka jawo. So iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kadai muke bautawa, dukkanin bauta ta shafi Allah subhanahu Allah kai kadai muke yi wa. Ma'ana ana buƙatar cewa ka zo da ikhlasi akan duk abin da kake na bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ka yi wani abu wanda yake babu ikhlasi a ciki, ba tsoron Allah, babu kuma wato bibiyar abu cewa Allah ne mai yin komai. Ihdinas siratal mustaqim. Sannan kuma kai maganar cewa Allah ka shirya da mu hanya miƙaƙƙiya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wanda kai wa ni'ima da rahama, su ne sahabban manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo bayan su, ghairil maghdubi, ba wanda kuma suka yi fushi akan su ba, wala dhalin, banda ko bacatu. Wanda aka yi fushi akan su ne Yahudawa, kullun an yi alƙawari da su da Allah sun saba. Su kuma da Nasara jahilai ne, suna ibada a bisa jahilci. To Allah ba wannan hanyar ba. To in kai wannan shikenan kaga Fatiha ta ƙare, hatta a cikin sallah da kuma karatu. In karatu ne babu amin in ana karanta Qur'ani, amma a Fatiha a cikin sallah za a ce amin. Wannan shine abin nan insha Allah. Sai mu tsaya a nan gurin, lokaci yayi, Allah kai mu gobe. Idan da dama ina ga zai, saboda lokacin irin wannan, za mu rubuta da dama in akwai tambayoyi. Ban cika son tambayoyi ba wallahi, a yi haƙuri ka a tambaye ni, amma in ya zama dole a tambaye ni, a rubuta, a ɗan rubuta ta a takarda, sai mu ringa farawa da tambayoyin yadda in mun tashi kawai tashi ne lokaci guda, domin yanzu aka za a tsaya a nemi tambayoyi kuma za a ƙara ɓata lokaci da yawa, wasu ba za su iya kaiwa gida ba. So za mu rubuta tambayoyin yanzu, inda dama gobe in an kasu sai mu fara karanta su, sannan sai kuma a ci gaba da karatun yadda in an tashi kawai an tashi. Ina fata za a yi mun afuwa da wannan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.